Dangane da abin da yake faruwa a jihar Kebbi na satan yara ɗalibai mata su 25, wannan sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ajirna fi musibatina hazihi. Wannan babban masifa ne matuƙa, saboda wato ‘yan uwa musulmi, wannan girman masifa na yara ɗalibai mata da aka sace, za mu fi ganin girmansa koyaushe idan muka auna, kowa ya sa kansa a matsayi na iyayen wannan yarinya. Da farko dai muna jajantawa iyayen wannan yara. Muna fata Allah ya gaggauta dawo da su gida wajen iyayensu. Allah ya gaggauta ƙwato su daga hannun wayannan 'yan ta'adda. Allah ya sa a dawo da su lafiya ba tare da cutarwa ba. Kuma Allah ya kiyaye, Allah ya yi mana wannan masifa da muke ciki. Wato wannan girman masifar ba za mu gane girman ta ba, 'yan uwa musulmi, sai in mun auna cewa kowannen mu yana da 'ya'ya mata, kowannen mu yana da uwa mace, kowannen mu yana da ƙanwa, yana da ƙanwar uwa. Duk wanda kaga ya kai an haife shi a duniya cikin lafiya ƙalau, Allah ne ya kiyaye masa gyatumarsa tun tana ƙarama har ta wuce shekarun waɗannan ɗaliban makaranta, ba abin da ya same ta, har ta yi aure cikin mutunci ta haife shi. To kaga kuwa inda ya zama al'umma ana targeting 'ya'yanta mata, to ana targeting uwayen gobe ne, yadda nan gaba watakila al'umma ba za ta taɓa samun nutsuwa ta haifi 'ya'ya waɗanda su yi alfahari da uwayensu ko uwayensu girma cikin mutunci da kiyayewa da kariya ba. Wannan abu mai damarwa ne ƙwarai da gaske. Hakika muna kira da ga gwamnati, musamman gwamnatin tarayya, ta yi dukkan mai yiwuwa wajen tabbatarwa wayannan yaran an ceto su daga hannun wayannan miyagu, an dawo da su hannun iyayensu, kuma a ƙarfafa tsaro a wannan hali da ake ciki, musamman a makaranti. Sannan kuma mu sani cewa wato mu musulmin arewa, ko in ce mu 'yan arewa, musamman musulmi generally, dukan ya mana yawa ne. A dake mu kuma a tuhume mu ne da duka. Yanzu wanda suka fi zama victims a irin wannan attacks ɗin 'ya'yan musulmi ne. Amma kuma a lokaci guda, yanzu in ka duba list na ɗalibai 25 ɗin nan, kusan zaka ce duka musulmai ne. To waɗannan kuma su ake kaiwa ƙara cewa suna kisan ƙare dangi. A kai ƙaransu ƙasashen waje, a kai su America, a ce gashi ana kashe su, wai su suke kashe mutane, suke kashe Kiristoci. Duk al'ummar da aka ce an ɗibi waɗansu a cikinta, an koya musu sace ta, to al'ummar kusan sai dai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Duk da ba a san su suka yi satan ba, amma dai halin da al'umma ta shiga ciki, ita ce da shan duka, ita ce da ɗaukan zargi, ita ce criminal, ita ce culprit, ita ce victim a lokaci guda. A ce ku kuka yi laifi kuma ku aka yi wa laifi, ku kuka sha duka kuma ku ne a cikin ku ake ɗiban masu duka. Ba a taɓa samun kai a irin wannan yanayi na wahala na tashin hankali ba, cewa mutane zama a cikin gidansu suna yanayi na rashin tsaro daga waɗanda suke sun san yanayin wurin kuma 'yan wuraren. Wannan ba ƙaramin tashin hankali ba ne ƙwarai da gaske. Muna kira zuwa ga gwamnatoci, don Allah su tuna nauyin da Allah ya ɗaura musu na al'umma, cewa lallai lallai a ba su kariya, cewa yaran nan a yi dukkan mai yiwuwa. Mun san gwamnatoci suna kullum suna faɗi irin ƙoƙarin da suke, amma su ƙara ƙoƙari. Ya kamata ƙoƙarin su kar ya gaza ƙoƙarin 'yan ta'adda. Dole ne ƙoƙari, in an ka ga an yi ƙoƙari ba a yi nasarar kan shawo kan matsala ba, ƙoƙarin waɗancan ne ya fi ƙarfin ƙoƙarin masu shawo kai. Da haka muna roƙo a yi dukkan mai yiwuwa a dawo da wannan yaran mata, kuma a samu amincewa, al'ummar mu ta samu amincewa da zaman lafiya, saboda shi tsaro bai da farashi. Alƙur'ani ya gaya mana, Da za a kashe dukkan dukiyar duniyar nan dan a samu zukata su haɗe su zauna lafiya, dukiyar ba ta yawa ba. Wa allafa baina qulubihim, law anfaqta ma fil ardi jami'an ma allafta baina qulubihim walakin Allah allafa bainahum innahu azizun hakim. Sadaqallahu alazim. Ya Rasulullah, Allah shi ya haɗe maka zukatan mutanen Madina Lansaru, wato da Ausu da Khazraj. Da za ka kashe dukkan dukiyar duniya dan ka haɗa kan zuciyarsu, ba lallai ka samu ka haɗa kan zuciyarsu ba, ba za ka iya haɗawa ba, amma Allah ya haɗe maka zukatansu. Dan haka mu dage da addu'o'i ko yaushe, mu dage da yin alkunuti, mu dage da yin hasbunallahu wa ni'mal wakil 350 safe da yamma, mu dage da laqad ja'akum 66 safe da yamma, mu koya wa matanmu da yaranmu karanta laqad ja'akum 10, a ɗaura hannun dama a ka, a karanta laqad ja'akum ƙafa 10 da safe. Insha Allah duk wanda ya haka zai kai yamma ba abin da zai faru da shi. Idan kuma yi da yamma, insha Allah zai waye gari lafiya kalau, ba abin da za a yi da shi. Su kuma waɗancan, duk wanda ya magana da su, waɗanda suke hannu, akwai addu'a da za a ba su karanta, insha Allah ba abin da zai same su, ba za a iya musu komai ba, kuma in Allah ya so za su dawo gida.